Duk wanda ya jibinci lamarin su daga cikin ku, su suwa kafirai, ku suwa ku musulmai. Duk wanda ya jibinci lamarin musu abin nan waɗanda ba musulmai ba, jibintar lamari shine ta kowane ɓangare ka ba kafiri, mushriki, munafiki taimakon da zai samu ya rinjaye musulmai da musulunci, to shine wa man yatawallahum minkum. Duk wanda ya jibinci lamarin su daga cikin ku, fa innahu minhum, inji Allah ya ce lalle shi din yana cikin su. Shikenan, kai ma ka zan jaw, ka zama jakon, an kare wani dingiza kaza kaza ku kaza da an tashi kawo gaba an kare. Bayan can ƙarƙashin kaza kana taimaka musu 100% da kai ake kulla ma musulunci da musulman sharri, ka je kai zaman ninka kana jiran kawai duk ta rikice saboda an yi ma alƙawalin wata kujera ko an ma alƙawalin wasu dollars saboda kaza. To kai babu mu talakawan da wa za ka mulki? Babu mu, to da wa za ka mulki? Babu mu, da wa za ka samu kuɗi? Ai don mu ne ake baka abin da ake baka. In babu mu shikenan kare. Kuma ka jira, wallahi da sun canye mu ku za su ci. Ka jira, da sun canye yan ranke ranken ku za su ci. Kaga da wuri ƙauyuka aka ko ba ga an fara sadadu a cikin birane ba? To haka ne ana yi da talakawa da kaza. To da an kare da su, wala za a komo gare ku. Ku waɗanda ya kamata ku ce wani abu ko wani abu kuka ƙi, wala za su dawo gare ku. Allah ya tsare mu. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Su suwa a azzaluman? Wanda ke taimaka ma kafirai akan musulmai da musulunci, su ne azzalumai. Matsayin abin nan su ma sun zama mushrikai kenan. Al-Ma'ida tasi'an.